Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau za mu yi bidiyo akan yadda za ka je ka yi verification na email address ɗinka na Pi Network. To ka tabbatar ka yi wannan verification ɗin da wuri-wuri domin kar a barka a baya. Da abin da ake ya kamata ka yi a sahun gaba, ka yi ka kammala komai naka. Abin da za ka yi, za ka taɓa wannan gurin inda kake shiga kake mining, za ka taɓa kamar haka. Da zarar ya buɗe, za ka zo gurin nan da aka yi mai gun nan mai layi layi, za ka taɓa shi kamar haka. Da zarar ya buɗe ma, in ya buɗe, za ka zo ka taɓa wannan gurin da aka yi mai layi layi ɓangaren ka na hannun hagu daga can sama, layi layi guda uku, za ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, zai kawo ka nan gun. To abin da za ka yi, za ka je ne za ka taɓa gurin nan da aka rubuta profile, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, zai kawo ka guri kamar haka. Already kun ga nan na yi verification na phone number Facebook. To abin da za ka yi yanzu, za ka zo ka taɓa wannan gun da aka rubuta verify. Da zarar ka taɓa shi kamar haka, zai kawo ka nan. Idan ya kawo ka nan, sai ka zo nan gurin, sai ka rubuta, sai ka sa a email address ɗinka a nan gurin kamar haka. Sai ka rubuta, sai ka zaɓa. Already ni nawa yana ka. To kawai abin da zan yi, zan taɓa shi. Da zarar ya taɓa shi, ka tabbatar da ka rubuta daidai saboda gudun matsala. Da abin da yake zai kama matsala ba a son yi. Ka tabbata ka rubuta komai daidai. Ka rubuta, idan ka gama sai ka taɓa verification ɗin nan, verify kamar haka. Bayan yayi wannan, za ka tsaya ka karanta, gashi nan: "Verification email sent. Please check your email box. Sadi Haruna gahi gahi and click the link we send you to verify your email address." Bayan ka danna wannan abun, already za su je za su tura ma shi wannan email. Sai abu na gaba, za ka zo ka ɗauko wannan Pi browser ɗin, ka tabbatar ka ɗauko ta ka seta ta. Za ka shiga Play Store kamar yadda kake downloading ɗin wani app, sai ka ɗauko Pi browser. Bayan ka ɗauko Pi browser ɗin nan, already daman kafin ma ka tura wannan message ɗin na farko, sai ma ka ɗauko wannan Pi browser ɗin, domin da ita ne ta ciki za ka shiga ka idan ka shiga cikin email address ɗinka, za su kai ka cikin wannan Pi browser ɗin. To shine bayan ka shiga ka ɗauko wannan Pi browser ɗin, to shine za ka wuce step na gaba, ka shiga cikin email ɗinka kamar haka. Sun tura ma, za ka zo za ka gan shi sun tura ma cikin email address ɗinka. Abin da za ka yi, za ka taɓa share ɗin nan. Idan ka taɓa shi haka, to za ka zo ka taɓa Pi browser ɗin nan, sai ka ce Pi browser, zai buɗe ma, zai kai ka cikin Pi browser ɗinka kamar haka. Za ka jira shi ya gama searching. Za ka jira shi ya gama searching. Idan ya gama searching, zai nuna ma wannan gurin da aka rubuta a Mine Pi, sai ka zo ka taɓa shi nan gun, sai ka taɓa wannan gun kamar haka. Idan ka taɓa shi, zai kawo ka cikin application ɗinka na Pi Network. Sai ka zo ka taɓa wannan gurin mai yanka yanka guda uku kamar haka. Sai ka zo ka ƙara taɓa profile ɗinka, sai ka zo ka ƙara taɓa profile ɗinka. Idan ka taɓa profile ɗinka, zai kawo ma guri kamar haka. Kun gani, gashi yanzu an yi mun good. To kawai shi kenan, ka gama wannan abun nan naka, ka gama, sai ka zo ka taɓa finish ɗin nan kawai. Gashi nan sun ce min "Your email at sadiyyy has been successfully verified." Kawai sai ka taɓa finish ɗin nan, gashi nan shi kenan. Ka gama wannan KYC, ka gama verification na email address ɗinka. To kar ka bari ka yi sanya, ka yi ƙoƙari maza maza ka je ka yi wannan verification ɗin na email address ɗinka. Abu ne mai mahimmanci domin KYC yana gab da a fara shi. Komai da ya kamata ka tanada, ka yi ƙoƙari ka tanade shi. Na gode, sai anjima. Kar a manta a danna mana subscription, a danna mana alamar ƙararrawa, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan domin 'yan uwa su ma su amfana. Mun gode.